Daga bakin ladanin masallaci ɗazu ya ƙara tunatar da mu kan sanarwoyin da aka yi ta yi na babban alkhairin da zai samu wannan masallaci na karɓar baƙuncin ɗaya daga cikin manyan malamai na wannan gari, Malam Dr. Sani Suleiman Haruna Jibiya. Gashi cikin ikon Allah da ƙaddarawa shi Allah ya ba malam iko ya halarci wannan masallaci. To ba tare da dogon bayani ba, kowa daidai mai bin karatuttukan sunna musamman gidajen rediyo ya san kowa ne ne malam. Malam shine limamin masallacin Mamman Barda kuma ɗaya daga cikin limaman jami'ar Umaru Musa Yar'adua da ke nan cikin garin Katsina. Kuma kamar yadda mutane suka ji kuma suka gani a advert da aka yi na wannan muhadara da za a yi, maudu'in da malam zai gabatar shine muminai a cikin lokacin tsanani. Kowa ya san halin da muke ciki. In kana cin karo da maganganu za ka ga mutane na maganganu da abubuwa, wasu maganganun ma suna iya su hidda mutum daga addini kawai saboda an samu kai cikin halin tsanani. To malam zai gaya mu cewa me ya kamata mumini ya yi. Mun san cewa shi mumini ba kara zube Allah ya shi ba. Allah da ya yi shi ya ba shi ka'idoji na dukkan abin da zai yi a rayuwar shi. To insha Allah ba tare da dogon bayani ba za mu kira malam ya zo ya hau wannan kujera. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da malam ya faɗi daidai, kuma mu masu saurare Ubangiji Allah ya ba mu ikon mu yi saurare daidai kuma mu aikata daidai. Allah ya gata malam, bismillah.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ina mana gaisuwa ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka a kuma wannan rana ta Litinin wanda muke daren Talata, wanda ya dace da yau muna nawa ga wata yau? Eh? To yau muna 2 ga watan Sha'aban, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam na da 1445, daidai da yau muna 12 ga watan biyu shekara ta 2023 miladiya da huɗu miladiya, a wannan masallaci mai albarka. Masallacin yana da suna? Eh? Masallacin lantarkin Malam Mudi. Ko ya cancanta a ce Yana da suna daga cikin sunayen sahabban manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, tunda shi lantarkin Malam Mudi ya zama kamar wani suna ne wanda yake nuna wani wuri na musamman ko sanannen wuri a cikin wannan gari namu na Katsina, a wannan unguwa ta Masanawa kusa da ƙofar 'yan ɗaka. Ina jin kila na ba da adres ɗin daidai ko? Allah Maɗaukakin sarki ya mana gata. ‘Yan uwa musulmi, kamar yadda kuka ji an ba da sanarwa cewa insha Allahu ta'ala za mu yi magana a kan matsaya da ya kamata mumini wanda ya imani da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukan makansa a cikin rayuwarmu ta duniya, wadda Allah ya ara mana numfashi na wani ɗan lokaci kafin mu ɗaga mu tafi zuwa wata sabuwar rayuwa ta lahira. Ya kamata mumini ya zama yana da wata matsaya ta musamman a duk yanayi na rayuwa gaba ɗaya, musamman kuma a lokacin da aka shiga cikin halin tsanani da fitina da matsaloli da tashe-tashen hankula waɗanda suke mamaye al'umma a rayuwa ta yau da kullum. Babu ko shakka, duk wanda ya san wannan rayuwa da muke ciki a duniya, ya yi mata kallo na tsanaki, zai san cewa Allah Maɗaukakin sarki cikin sunnarsa da tsarinsa, matsayinsa na wanda ya halicci duniya da lahira kuma suke mallakarsa gaba ɗaya, Allah ya tsara cewa ita wannan duniya da muke rayuwa akwai alkhairi a cikinta, akwai sharri. Amma idan an je lahira, sai Allah ya raba alkhairi da sharri, ya tattara alkhairi gaba ɗayansa 100% ya sanya shi gidan aljanna, ya kuma tattara sharri gaba ɗaya shi ma 100% ya sanya shi gidan wuta. So sai aka wayi gari cewa ashe rayuwar da muke ciki a nan rayuwa ce wadda halin da za mu rayu a kai a cakuɗe yake, a yamutse yake, a haɗe yake, tsakanin alkhairi da sharri, tsakanin fitina da zaman lafiya, tsakanin talauci da wadata, tsakanin lafiya da rashin lafiya, tsakanin farin ciki da kuma rashin farin ciki. Fitintunu na rayuwa sunna ce ta Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya ga dama ya tsara suna gudana a cikin wannan duniya, kuma za su yi ta tafiya ne har zuwa lokacin da za mu tattara mu koma a gaban Allah ranar tashin alkiyama. Suna da yawa ƙwarai da gaske. Akwai fitintunu waɗanda suka shafi waɗanda shaiɗan ke kawowa, da waɗanda rai ta ɗan adam wadda take yawan umarni da saɓon Allah take kawowa. Akwai fitintunu na mata, akwai fitintunu na dukiya, akwai na 'ya'ya, akwai fitintunu daban-daban waɗanda ɗan adam yakan fuskanta a cikin wannan rayuwa. Don haka akwai buƙatar ya zama mumini yana da wani tsari na ladabi a cikin gudanar da rayuwarsa dangane da abin da yake faruwa a cikin waɗannan fitintunu na rayuwa. Na kira su fitintunu ne madadin in ce musu tsanani, saboda ita fitina wato tana matsayin ɗaya ne daga cikin hanyoyi na jarabawa da Allah Maɗaukakin sarki yake saukarwa a kan bayi da manufar ya jarabce su da abin da ya tsara musu a gudanar rayuwa, da manufofin cewa idan suka tsaya suka ci wannan jarabawa, to zai zama kyakkyawan makoma ita ce ainihin guzurinsu ko kuma tagomashinsu. Idan kuma suka kasa wajen cin jarabawa, to dama sakamakon zai zama wato taɓewa da asara da kuma rashin samun kusanci ga Allah Maɗaukakin sarki na har abada, wanda muke fatan Allah ya tsare mu. Shi yasa su fitintunu kala biyu ne. Akwai fitina wadda take ta ɓangaren alkhairi, akwai kuma wadda take ta ɓangaren sharri.
Misali kamar abin da ya shafi matsala ta talauci, zalunci, a ce an kore ka daga garin da kake rayuwa, an cutar da kai, an kulle ka, an jarabce ka da rashin lafiya, wani lokaci ma abin yana iya kaiwa har zuwa ga mutuwa. Sannan jarabawa ta ɓangaren alkhairi kuma shine a jarabce ka da wadata. Allah ya baka lafiya, Allah ya baka matsayi na mulki ko na siyasa ko na wata dama daga cikin damammaki a kowane mataki daga cikin matakai na rayuwa Allah ya ga dama. Wani lokaci kuma Allah yana iya baka matsayi, baka da mulkin, amma kafi masu mulki iko da gudanar da al'amuran al'umma. Wani lokaci Allah yana iya baka 'ya'ya, ko ya baka mata, ko ya baka dukiya mai yawa wadda kai kanka baka san adadinta ba, kuma haka za a yi ta tafiya kana cikin wannan yanayi na gudanar rayuwa. Waɗannan ɓangarorin guda biyu za ka iya ɗaukar hasken wato saƙonsu a cikin wasu ayoyi na Alƙur'ani mai girma. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana a Suratul Anbiya cewa wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Muna jarabtar ku, muna yi muku jarabawa ko dai da alkhairi ko da sharri, a matsayin mai fitina, a matsayin wato mun yi muku abin da muke so mu tantance waye zai dawo zuwa ga Allah, waye kuma zai ƙarasa dilmiya a cikin abin da ba zai zame masa alkhairi ba. Hakanan Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a Suratul Araf yana cewa wa balawnahum bil hasanati was sayyiati la'allahum yarji'un. Muka jarabce su da munana da kuma daɗaɗa, da abubuwa masu kyau da abubuwa marasa kyau, abubuwa masu daɗi da marasa daɗi, abubuwan arziki da na rashin arziki, lafiya rashin lafiya, wadata talauci, kwanciyar hankali tashin hankali, zama a inda kake rayuwa ko kuma a zuwa ɗauke ka a kai ka daji ko a kai ka wani gida a killace ka, a hana ka 'yancin rayuwa, ka shiga cikin wani ƙunci wanda dukiya ba za ta iya maganin wannan ƙuncin ba, sai idan dai ka samu 'yanci daga inda ka samu kanka a ciki. Waɗannan dukkansu jarabawa ce daga cikin dangin jarabawa ta rayuwa. Da haka ya zama wajibi ga wanda ya zama mumini ya yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, a lokacin da aka jarabce shi da abin farin ciki sai ya godiya ga Allah Maɗaukakin sarki, har ma ya faɗi wata kalma daga cikin kalmomi da aka ba shi umarni a shari'a, ya ce alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Godiya ta tabbata ga Allah wanda da ni'imarsa ne abubuwa nagari na kyau suke cika. Sannan wani lokaci idan aka jarabce shi da abin da bai da daɗi sai ce alhamdulillahi ala kulli hal. Godiya ta tabbata ga Allah a dukkan kowane irin yanayi aka samu kai a ciki. Dama Allah ya ce lahul hamdu fil ula wal akhirah. Allah godiya a gare shi take a farko da ƙarshe. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana a wani hadisi wanda al'imamu Muslim ya ruwaito cewa mamakin al'amarin mumini, domin shi al'amarin mumini gaba ɗaya alkhairi ne. Idan abin farin ciki da jin daɗi da annashuwa da tagomashi da samun ɗaukaka da daraja da komai ya same shi, manzon Allah sai ce shakara, sai ya gode ma Allah, fakana khairan lah, sai ya zama wannan abin ya zama alkhairi a gare shi. Idan kuma wani abu na cutarwa daga dangin duk wani abu wanda yake sunan shi cutarwa, kun ga talauci cutarwa ce, halin da muke ciki na tashin farashin kayayyaki cutarwa ce, cutuwa ce, matsala ce. Idan irin wannan abin da mai kama da shi ya sami mumini, sabara, sai ya haƙuri, fakana khairan lah, sai hakan ya zame mashi alkhairi. Shi yasa idan kana bibiyar littattafai na magabata Musamman irin littafan su Sheikhul Islam Ibn Taymiyya, irin su littafan Al-Imam Ibn Qayyim Al-Jawziya da su Ibn Kathir da makamantan irin su, Allah ya ji kansu da rahma, za ga suna yawan ishara zuwa ga cewa rayuwar mumini a duniya tana kan kasancewa ne baina shukuri wa sabri, tsakanin godiya da kuma haƙuri. Idan an samu abin da ake so a gode, in an samu abin da ba a so a yi haƙuri. So wannan abin sai ya sa ka zauna lafiya. Akwai wata kalma da nake yawan faɗa a wuraren karatuttuka daban-daban, musamman a irin wannan yanayi da muka samu kanmu a ciki, cewa idan Ubangiji ta'ala ya ga dama ya jarabce ka da abin da baka so, na farko dai kai ɗin halittar Allah ne. Sannan na biyu, shi abin da Allah ya jarabce ka da shi ɗin mallaka ce ta Allah. Sannan abu na uku, ƙaddara ta rigaye ku duka, da abin da ya same ka da kai ɗin duka kafin a halitto ka ko a halitto duniyar da kake rayuwa a cikinta. Sannan abin da aka tsara na ƙaddara a tsara shi cewa zai gudana ya zo kuma ya same ka, Allah ya riga ya tsara abin da zai faru a duniya kafin halittarta da shekara 50,000. Shekara ɗai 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 har shekara 50,000. Allah ya ga dama ya tsara yadda duniya za ta kasance. Farkon abin da Allah ya fara halitta sai ya halicci alƙalami. Da ya halicci alƙalami sai ya ce ma alƙalami rubuta. Sai alƙalami ya ce ya Allah me zan rubuta? Sai Allah ya ce ma alƙalami rubuta duk abin da zai kasance har zuwa tashin alkiyama. Da haka sai alƙalami ya gudana ya ci gaba da tafiya da rubuta duk abin da zai kasance har zuwa alkiyama. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wani hadisi ya ce da a ce mutanen duniya da na farko da na ƙarshe da mutanensu da aljanunsu da kowa zai taru a yi taron dangi akan wato a sa wani abu ya kasance wanda Allah bai rubuto shi a matsayin kasantacce ba, da wannan abin bai kasance ba. Hakanan da za su taru abin da Allah ya rubuto ya ce zai kasance, su mai abin da Allah bai rubuto zai kasance ba su ce sai ya kasance, shi ma da abin bai kasance ba. Sai manzon Allah ya ce jaffal qalamu, ko ya ce alƙalamin da aka yi rubutun ƙaddara ya bushe, sannan ita kanta takaddar ta bushe, ma'ana rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. Alƙalamin ya riga ya wato an ɗauki alƙalamin daga saman inda ake rubutun, kaga an gama kenan. Sannan ita takaddar da aka yi rubutun ta bushe. Don haka babu abin da zai gudana a duniyan nan face Allah ya riga ya gama tsaro shi cewa zai faru, kuma jiran lokaci ake kawai. To a daidai wannan gaba mutane sukan samu kansu cikin damuwa. To me yasa Allah shi ke da ikon sharri, shi ke da ikon alkhairi, kuma ya kaddaro sharri, kuma ya bari yana ta faruwa a cikin al'umma? Gashi mutane sun yi imani da Allah. Duk wanda ya kalli arewacin Najeriya ya san gaba da ƙiyayya da irin abubuwan da suke faruwa gare mu, ba wai suna faruwa gare mu ba ne kawai don muna 'yan arewacin Najeriya. Duk wanda yake sunan shi ɗan arewa rako mu musulmai, mu ake targeting, musuluncin ake targeting. Shi musulunci da ka gan shi da ba dan addinin da Allah ya ga dama ya ce a yi shi a ban ƙasa ba ne, da yanzu babu sauran musulmi a ban ƙasa. So don haka abin da zai faru ya kamata ka shiga cikin taitayinka, ka san me yasa ake maka, ana maka ne don kai wane ne. Da haka duk wanda zai shirya maka makirci ya ce ba ku da ilimi, ya ce ciwon ƙanjamau ya yi yawa, ciwon wane ne, duk wani abin da ake so a faɗa sai a ce maka a Afirka ya fi yawa, a Afirkan kuma a Najeriya, a Najeriya ma kuma a arewacin Najeriya. Ko ba haka ake faɗa ba? To don haka sai ai ƙoƙari a sa maka tunanin cewa kai ma ka rena naka, ka ɗauka inda kake rayuwa wuri ne na koma bayan rayuwa. To bayan matakai da addini ya ba da, wanda in Allah ya da za mu ishara zuwa gare su, ya kamata mu fahimci ita wannan kalmar ta haƙuri. Domin abin da ya sa Na dawo in ƙoƙarin wato jan hankalinmu akan kalmar haƙuri, saboda ai idan ka ɗauki zuma ka sa ma mutum a baki ba sai ka ba shi haƙuri ba, ko ba haka ba? Yanzu na ɗauki zuma ya ce ha, irin yadda ake ma yara, sai ka buɗe bakinka sai na zuba maka zuma, alkhairi ne ko ba alkhairi ba ne? Ba buƙatar ce yi haƙuri da ita. Kai ya kamata ka yi me? Kai godiya, saboda me aka baka? Alkhairi. Kuma me mutane suka fi so? Alkhairi. Duk wanda ka tambaye shi yanzu ya fi son alkhairi, ya fi son kuɗi, ya fi son lafiya, ya fi son kwanciyar hankali, ya fi son duk sanda ya motsa ya je na cikin rufin asiri. Ko mutum na kirki ne ko na banza ne ko ɓarawo ne ko wane ne, kuma kowa yana son dace da sa'a. Haka ne ko ba haka ba? Kenan abun ko alkhairi ne ko ba alkhairi ba ne, kai kana son dai abin da zai sa rayuwarka ta samu natsuwa da kwanciyar hankali. To idan aka zo ɓangaren jarabawa kuma ba wanda ke son jarabawa. Ban so a jarabce ni da rashin lafiya, kai ma baka so. Ban son talauci, baka son talauci. Ban son musgunawa, baka son musgunawa. Ban son reni, baka son reni. Ban son wulakanci, baka son wulakanci. Kowa bai son abin da bai da daɗi. To amma idan kasancewa abin da na faɗa a kalmar farko cewa ita duniyar na farko Allah ya tsara duk abin da zai faru, na biyu dama da Allah ya tashi tsara ta a cakuɗe ya tsara abin, kenan dole ne su ci gaba da mai faruwa. To sai aka cimma matsaya, manzon Allah ya ce to idan alkhairin ya zo a gode, idan sharrin ya zo a yi haƙuri. To shi wannan haƙurin ita ce kalmar da nake so in ankarar da mu, wadda nake yawan faɗa, kuma ni ma ba tawa ba ce, ta wani malami ce wanda yake cewa la taj'alul musibata musibataini, musibatul musiba wa musibatu adami sabri ala al musiba. Yace kada duk idan Ubangiji ya ga dama ya jarabce ka da musiba ta zama guda ɗaya, to yi taka tsantsan kakka maida ta biyu, domin idan ka maida ta biyu sai ka kasa haƙuri akan musibar, sai ita musibar to samuwarta musiba ce, rashin haƙuri a kanta kuma musiba ne, sai kai asara. Kuma bayan ka yi asara, shi rashin haƙurin ba zai ɗauke musibar ba. Kamar yadda duk wannan bayanin da na yi na cewa manzon Allah ya nuna duk duniya ta taru za ta canja abin da Allah ya tsara, ba za ta iya canjawa ba. Kuma shi Allah ya san ka, kuma nashi ne kai, kuma musibar shi ya ga dama ya tsara ta, kuma shi da ya tsara abin shi in ka koma babin kaddara ba a ce mai dan me yayi, kuma shi abin da ya ga dama yake yi. Ya ce la yus'alu amma ya fa'alu, shi in ya abu ba a cewa me yasa kai. Wanda duk ake shugabanta shi ake iya ce ma me yasa kai. Shi bai da shugaba, bai da wanda ya halicce shi, bai da uba, bai da mata, balle a ce ya karkata yana da buƙata zuwa gare ta, bai da 'ya'ya balle a ce akwai alaƙa soyayya tsakanin 'ya'ya da uba. Duk abin da za ka yi tunani wanda zai iya tirsasa Allah, Allah bai da shi. Kenan shi ubangijin kowa ne, mamallakin kowa ne, mai halitta kowa, kuma mai abin da ya ga dama a cikin halittunsa. Kuma in yayi ba a tambaye shi, la yus'alu amma ya fa'alu, kuma shi fa'alun lima yuridu ne. Idan ka fahimci wannan bayanin da nai a matsayin muqaddima, sai ka fahimci cewa dole ne ma ka saba ma rayuwarka yin haƙuri akan jarabawa idan ta faru. Sai ya zama wannan shine shimfiɗa ga matsayar mumini game da wannan rayuwa da take gudana a wannan lokacin. Kakka ce wai ina nuna ban san abin da kake ciki ba, ko ban san abin da ni ma nake ciki ba, na san raɗaɗin da nake fama da shi, na san naka. Kamar ka je gidan gyaran hali ne ka ce ma mutanen kuna cikin alkhairi mai yawa, zagin ka za su ce baka kyauta musu ba, kuma in suka zage ka ba su yi laifi ba, saboda suna fahimtar su kamar saboda baka inda suke kake faɗin wannan magana. Alhali kuma in za a zo ko kana cikinsu ko kana waje, in za a tattauna matsalar ta mahangar da ta dace, wannan wadda muka yi bayani a yanzu, to ta yiwu zaman mutum a gidan inda yake zama alkhairi ne.
Allah ya sa mun fahimta. To akan haka sai malamin ya faɗi wata magana, ya ce wai in lam tasbir fa ma za ta fa'al. Wai idan baka yi haƙuri ba, me za ka yi? Da Allah duk masallacin nan kowa ya gaya mun yanzu halin da muke ciki a Najeriya, digon farko na lalata sinadaran gubar da take taɓa zukatanmu, digon farko shine haƙuri. To wai idan baka yi haƙuri ba, me za ka yi? Da Allah wani ya gaya mun abin da za a yi. Malam Hussein, idan zuciya ta samu damuwa, jiki ya gamu da raɗaɗi da azaba, kana cikin jarabawa ta talauci, kana cikin kaza, to a karan farko ba banda ɗaukan matakai fa daga baya, tashin farko kamar yadda manzo Allah ya ce inna menene inna sabar menene inda sadamatil ula, ai lokacin da musiba ta faɗo kwatsam, me maganinta na farko? Haƙuri. Sai ka taushe zuciyarka, ka zama mai hankali, ka zama mai tunani, haka harzuka, kada ka zabura, kada ka tunzura, kada ka fara maganganu, sai ka fara kwantar da hankalinka, sai ka yi haƙuri. In ka natsu, da daga nan sai ka fara deciding wanne mataki zan ɗauka na fita daga cikin matsala. Duk wanda ya kalli halin da al'umma take ciki a yau, ya san cewa al'umma tana rayuwa a cikin wani yanayi matsananci, musamman al'ummar arewacin Najeriya. Muna fama da matsala ta talauci, muna fama da matsala ta rarrabuwar kawuna, muna fama da matsala ta lalacewar tarbiyya. Abubuwa masu yawa suna faruwa a cikin garuruwanmu, kuma wannan abin masu shirya shi kamar suna fuskantar mu ne da wani gagarumin yaƙi. Kuma dama Allah ya ce wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Ba za su gushe ba suna ta yaƙin ku, kakka ɗauka za a dakata. Ba za a gushe ba ana ta yaƙi, ana ta yaƙar ku ta kowace hanya har sai kun yi ridda kun ba addinin ku, idan masu yin hakan suka samu dama. Shi yasa duk wanda yake kallon tarihi na Yahudawan da suke duniya ƙulle-ƙulle, ya san cewa kai ka yi tunanin za ka sha a hannun ba Yahude, to ya nuna ba ka da hankali. Ka yi tunanin za ka sha, wai ba Yahude wai don ka biye mishi zai ƙyale ka, wai don ka yi sakaci da addininka, ka yi mai riƙonsa kai na shiririta. Ai kowa san sa kai na kashi, in ji Bahaushe ko? Da Allah ya ake riƙe ta. Yanzu kofo ne aka yi kashi, yanzu ai mazubi ne aka wanke ma yaro, da Allah rungume shi ake, ya ake yi? Mutum zai riko shi ne yana nesa nesa, kuma Allah Allah yake bai san a ci gaba da samun seconds na karuwa ya rabu da shi, ko kuma ya kife shi, ma'ana ya zama yana wani wuri shi yana wani wuri yana harkar shi. Haka ne ko ba haka ba? To lokacin da kai ma addinin Allah riƙon sakainar kashi, in ji Bahaushe, to shi ma Allah sai ya maka irin wannan riƙon. To don haka duk wanda yake kallon halin da muke ciki a yanzu, ya kuma kalli irin halin da annabawan Allah da manzannin Allah suka shiga, ya ga irin yadda Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya sha muguwar wahala wajen da'awa a hannun Yahudawa, kuma ya ga yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Yahudawan Madina suka zagaye shi, suka ci gaba da mai ƙulle-ƙulle munana, har sai da ya tashi waɗannan, ya zartar da hukuncin kisa ga waɗannan, ya yi kaza, kamar Yahudawan Banu Nadir, Yahudawan Banu Qainuqa, Yahudawan Banu Quraiza, Yahudawan waye. Duk wanda yake bin hadisai ya san me manzon Allah ya ɗauka da mataki a kansu, da kuma irin mugun abin da suka shirya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma an wayi gari kusan su ne kamar suke jan ragamar rayuwar da ake gudanarwa a duniya a yanzu. Wannan ba so duk kana tunanin wai za ka tsira a hannun waɗannan Yahudawan, to ka yi makanka kuskure. Don haka akwai fitintunu da yawa waɗanda ɗan adam yake fuskanta a cikin wannan rayuwa tamu da muke gudanarwa. To wai da Allah, me ke kawo fitintunu suna faruwa a cikin al'umma?
Da zan tambaye ku, watakil duk abin da za ku bayyana ba zai iya fita daga wasu abubuwa guda huɗu ba, amma sai ka sanya dogon tunani a cikinsu. Abu na farko shine son zuciya da lalacewar manufa. Son zuciya da lalacewar manufa. Da dama daga cikinmu abin da ke gabanmu shine son zuciyarmu. Abin da muke so kanmu. In na tsira, uban kowa ya mutu. Idan jifa ta wuce kanka, ta fada kan uban kowa. Uban kowa ma Bahaushe, ai asalin karin magana uban kowa ba kowa ba, ko ma uba ne na kowar, ta fada kan shi. Kaga cikin kowar har da kai kenan, kai yanzu wanda ta tsallake jifar ko? Kuma wannan ita ce halayyar ɗan adam. Yanzu ko haɗarin mota za a yi kana driving, idan ka hango musiba, ko baba ne nan wurin shi za ka ba da. Sai idan ka ga za a iya baka dama a samu rayuwar mutum biyu a cikin sakan ɗaya da kake mallaka, shine za ka sa wanda kake tunanin ka fi so. Amma idan kana da sakan ɗaya ka zaɓa ko dai rayuwarka ko ta wani, to za ka ba da ta wani ce kowaye shi. Kuna fahimta? Wannan ɗabi'ar ɗan adam ne. To amma kuma sai take gamuwa da san kai, wanda shi kuma ya saba ma san da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mu yi ma kawunanmu. Da yawa daga cikinmu manufanmu lalatatta ce. Wasu ma suna rayuwa ba manufa. Bai san ina ya fito ba, bai san a ina yake ba, bai san ina za shi ba. In ana yaƙar shi bai san me yasa ake yaƙar shi ba, bai san wani mataki zai ɗauka shi a karan kanshi ba, balle kuma ya haɗu da wata al'umma wadda yake rayuwa a cikinta su haɗa su ɗauki matakin da ya dace. To duk al'umma da ta rayu akan wannan yanayin ta jawo ma kanta fitina da jarabawa da matsala a karan farko. Na biyu shine sakaci. Sakaci ko kuma ƙetare iyaka. Na uku shine fakuwar manhaji ingantacce na rayuwa da bin duk abin da zai zame maka maslaha a kusa, ko da ko wannan abin zai zama a madadin maslahar al'umma ce. Wannan yana daga cikin babban musibar da muke fama da ita. Da dama daga cikinmu manhajin rayuwa ingantacce ya ɓace a cikin rayuwarsu. Majalisa ka tai baka san me ya kai ka ba, domin baka tunawa da al'ummarka. Ga waninka yana tunawa da al'ummar shi, ga waninka ya san me ya kai shi. Kafin ya je ya yi mazuwan tsari ko an mai tsari kuma ana bibiyar shi, kuma ya yarda a bibiye shi. Amma kai naka ya tafi bai san me ya kai shi ba, ya hau kujerar ciyaman bai san me ya kai shi ba, ya hau gwamna bai san me ya kai shi ba. Rashin sanin me ya kai shi zai sa ya gama tenuwar shi sai ma ta yi mai yawa, ya riƙa ganin ai kawai a ci gaba da zama haka nan ana surutu, ana buga kafa, ana shan shayi. Amma yana da manufa, lokaci ya mai kaɗan, wallahi shekara 4 ta mai kaɗan, saboda kuncin da al'umma shi ke ciki zai dame shi, ya zama kullum yana da tsarin da yake tunanin ya gabata. Ina da shi, kana da shi, suna da shi, wane na da shi, dole ne a duba abin da kuke kawowa. Sannan abu na huɗu shine gaugawa da rashin haƙuri. Muna da gaugawa. Yanzu wanda ka gani a cikin rayuwa so yake kawai da ya motsa ya kai, da ya murza mashin ɗin ya gan shi a inda yake buƙatar zuwa. Yanzu in ka kalli yadda mutane ke guje-guje akan titi, sai ka rasa ina za su. Na taɓa zan wuce wata hanya a wani, ba zan faɗi unguwar ba, na taho da mota ina guje, babban titi ne, da wani ya zo ya gita mun malam, ya gama ta da hankalin kowa, da ni da nake tsakiyar titin da waɗanda ke gefe, kowa sai da ya dafa kanshi. Wai yana tsallakewa da ya yi wata kwana ya kwana sai je ya fakin bakin. Ko minti ɗaya ba a yi ba da wannan abin ya yi fakin, ni kuma na wuce. Sai na tunani na ce, shi wannan guje-gujen da ya akan titi menene yake so ya yi? Ina za shi? Shi ma bai san ina za shi ba.
To haka muke rayuwa, kamar mun hau mota ne, direban bai san ina za a ba. Ya kama hanya, sai an je tsakiyar titi a fara tambaya fasinja, to wai ina za mu? Sai fasinja su ce, to ai kai ne direba, mun ɗauka ka san ina za a. Tsakaninku da Allah, ba wannan rayuwar muke yi ba? Matashi bai san meye manufar shi matashi ba, dattijo a unguwa bai san, har ma an wayi gari yanzu saboda matasan sun amshe dandalin zamani da Allah ya ba da, dattawa duk suna jin tsoron su yi magana. Da ka yi magana sai a kira kakanka na bakwai sai a dura mashi a shari'a. Shi yasa dole wani lokaci sai ka sa ido kawai a dinga yin abin da aka ga dama cikin al'umma. A cikin unguwa baka iya tsawatawa, a saman dandali baka iya magana, baka iya kiran wasu a gungu ka ce musu abin da kuke ba daidai ba, saboda kowa yana rayuwa bai san ina za a ba, amma yana cikin gaugawar ya je kuma bai san ina za shi ba. Ya ku yan uwa musulmi, ya kamata mu yi tambaya. To wai idan wannan ita ce jarabawa da fitina, wai me yasa Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa ya tsara cikin sunnar gudanar rayuwa, ya tsaro fitintunu da tsanani da matsala da talauci da babu? Wai me yasa Allah ya tsara su? Shin wai da Allah ya tsara wannan abun, Allah zai amfana da wani abu ne? Kana talaka, me zai amfana da shi? Kana mai kuɗi, me yasa zai amfana? Me yasa Allah ya tsaro jarabawa? Babu shakka ya kamata mu tambaya ko me hikima. To malamai suka ce babu shakka duk abin da kaga yana faruwa akwai hikimar Allah subhanahu wa ta'ala a kan shi. Kuma tana yiwa mu san hikimar, tana yiwa mu kasa sanin wannan hikima. Allah Maɗaukakin sarki ya riga dai ya gaya mana cewa ala lahul khalqu wal amru. Ku saurara, Allah shi ke da halittu, shi ke da umarni, ko shi ke da halittu, shi ke da al'amari. Al'amari ana yana nufin ash-sha'anu, ma'ana shi ne yake mallakar halitta, shi ke mallakar sha'aninsu, ko shi ke mallakar halitta, shi ke mallakar ba su umarni. To tunda Allah yana da wannan, to ko ka san hikima ko baka san hikima ba, dole ka imani da abin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tsara. Allah ya san ya sanar da hikimar, amma malamai da suka bibi ayoyin Alkur'ani da hadisan Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama sun tsinkayi wasu daga cikin hikimomin Allah Maɗaukakin sarki akan jarabtar bayi da fitintunu da matsaloli a cikin rayuwa. Na farko shine Allah yana so ya bambance tsakanin masu gaskiya a cikin bautarsa da maƙaryata a cikin bauta ma Allah. Allah ya gaya mana a farkon suratul Ankabut, yana cewa alif lam mim, sai ya ce a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Wai mutane suna tsammani kawai a ƙyale su su ci gaba da rayuwa yadda suke so don sun ce sun yi imani da Allah ba tare da ana jarabta su ba, ba tare da ana fitina su ba. Suna tsammanin haka? Sai Allah ya ce walaqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna al-kadhibin. Mun jarabci waɗanda suka zo kafin zuwan su dan Allah Maɗaukakin sarki ya san sani ba na jahilci ba. Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki ya bayyanar da waɗanda suke masu gaskiya da waɗanda suke maƙaryata a cikin imaninsu da Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na biyu, don Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana sansa ga masu imani waɗanda suke da haƙuri kuma suke da gaskiya a cikin haƙurinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza ahabba Allahu qauman ibtalahum, idan Allah yana son mutane sai ya jarabce su. Faman radiya falahu ridha, duk wanda ya yarda da jarabawar da aka yi mishi ya tsaya akan tafarkin Allah, to yana nan da wannan yarda ta Allah. Wa man sakhita falahu sakht, duk wanda kuma ya nuna rashin yarda, to yana da rashin yarda a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Bari in ja abubuwan a gurguje saboda na san yanayin lokaci. Abu na uku, Allah yana jarabtar bayi da abin da ya ga dama saboda me?
Saboda ya tsarkake zukatan bayi daga dattin da yake samunsu, kuma ya gyara rayuka na bayi waɗanda su ne injinan gudanar gangar jiki na ɗan adam. Allah ya sa a gyara shi, a yi mai sabis. Ai so da dama in kana da mota ta ɗan samu matsala, mai ake zuwa? Sai a je a yi sabis. Idan baƙin mai ya taune, ya ake yi? Sai a je a canza sabo. Idan taya ta suɗe, sai a sai wadda take da zane. In iska ta yi ƙasa, sai a je a buga iska. Ko duk mutumin da zai yi doguwar tafiya, in ya tashi sai ya duba inji, ya duba iska, ya duba waye, abubuwa da yawa daban-daban daban sai ya duba su. Me yasa zai duba? Saboda yana so ya samu tabbacin cewa abin hawan da ya ɗauke shi zai iya kai shi wurin da ya dace. To ya kamata ya zama ka riƙa ma zuciyarka sabis, kuma wannan sabis ɗin in ma ba kai ba, Allah zai sa a yi maka sabis, domin yanzu sabis ake mana. Ban ce kun yadda ba, jarabawa ce muke ciki. Daga mutum mai shekara 50, 70, ba na tunanin wani zai baka labarin ya taɓa gani da ji da mu'amalanta a rayuwar yau da kullum irin yadda farashin kayayyaki yake ɗagawa a wannan ƙasa tamu a wannan lokaci. Haka ne ko ba haka ba? Irin yadda muke fama da fitintunu da jarabawa. Zaman lafiya ya yi ƙaranci, inda kake zuwa ba ka iya zuwa. Ka duba yadda da mutum zai shiga cikin daji ya yi kilomita 10, 20 daga inda yake rayuwa ya tafi noma. Wasu ma har ɗaki da gida ake a yi bukka a riƙa kwana a can sai an gama noman kafin a tai maimai, ga wanda ma ba can yake rayuwa ba. Mutumin ƙauye kuma yana ga gidan shi ga gonar shi, ya fito daga gida ba katanga gidan sai danni, dannin ma la yusmin wa la yughni min ju. Ko? Amma hankalin shi kwance, zai yi bacci da munshari, idan shi duka biyu su ya kulle su. Amma mun rasa wannan abubuwa waɗanda ba sai na karanta mana ba. Kowa yanzu ka tada shi nan zai iya faɗin halin da ƙasar nan take ciki. Jaraba ce kowa jaraba ba ce, to sabis ake mana. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ba don fitintunin duniya ba da musibunta waɗanda suke samun bawa, da ɗan adam ya wayi gari yana da wani irin jiji da kai da girman kai. Da Allah zai shimfiɗa arziki ya ba kowa, kuma kowa da sai ya wahala. Allah da kanshi ya ce walau basatallahu rizqa li ibadihi labaghaw fil ardi walakin yunazzilu biqadarin ma yasha. Da Allah zai shimfiɗa arziki ya malala shi ko ina, kuɗi, dukiya, motoci, gida, kwanciyar hankali, duk arziki ne. Ko ba arziki ba ne? Da Allah zai ba kowa, ya ba liman, ya ba ladan, ya ba dakta, ya ba ɗaliban, ya ba, to wani sai ya ci a to wai ita bokon nan duk ma me ake nema ko? To ai nasa shi yasa wasu ke yin wata gurguwar fahimta. Na ji daɗi da naga wani malami ya yi magana a social media, wai wasu na cewa to ai shi digirin nan, ita bokon nan, ita kaza, ai wasu Allah in ya ga dama sai ya ba su arziki ba su ko sunansu ba su iya rubutawa. Haka ba sai ka yi ba. Wani ya ce a'a, ya kamata ka yi, domin shi ilimi a matsayin shi na ilimi yana canza ma ɗan adam rayuwa, ko yana da wadata ko yana da talauci. Rayuwar mai ilimi da ta jahili ba ɗaya ba ce. Ko kuɗi kai in kana da ilimi ka fi jahilin da yake da kaya, ko? Domin zai rayu a duniya shi bai ci moriyar kuɗin ba, kuma bai ɗebe su ya aika lahira ba, sai ya mutu masu gado su ci gaba da bajewa suna hidimar gabansu. To don haka ɗan adam idan da zai samu kuɗi to kowa wahala ne. Idan ya zama masan gidana ya cika, kana da dukiya ina da ita, wa zai kira wani? Da Allah wa zai kira wani? Ina da kuɗi, kana da kuɗi, da Allah wa zai je Kano ya ci ko tireloli Na robobin amfanin gida da tukwane da cokula da kaza ya kawo su nan unguwar Masanawa. Da Allah wa zai je yi? Shin ba da riba ake yi ba? Ina da ita. Kenan da Allah ya ga dama ya tsara wannan talaka, ku fahimci zancen fa, wannan talaka, wannan mai kuɗi, wannan na da su da yawa. Kaga rayuwan ka kula sai ka ga bukatun da Allah ya sa mana a tattare da mu sun sa dole rayuwa tana ta tafiya. Ina da buƙata, kana da buƙata, yana da buƙata, sai ka fahimci ashe kowa ma ashe in ka sa lura talaka ne. Har Dangote talaka ne. Domin yanzu yadda kake bacci Dangote bai bacci. Dakta, ko ba haka ba ne ba? Bai iya bacci. Nema yake, kuma ya tara, kuma ya san bai iya cinyewa, amma ba zai tsaya ba. Saboda Allah ya sa ma duk ɗan adam yana da talauci a ran shi na ya cike wani gurbi. Kuma in ya cike gurbin sai Allah ya buɗe mai na gaba, in ya cike sai ya buɗe mai na gaba, in ya cike sai ya buɗe mai na gaba, gwargwadon kuɗinka gwargwadon wahalarka. Allah ya ji kan wani malami daga cikin magabata ya ce ita rayuwar nan da za ku sa mata lura, duk lokacin da Allah yake ƙara ɗaga darajarka kana yin sama, duk lokacin da kuma adadin waɗanda kake buƙata su taimaki rayuwarka, ita rayuwar ta tabbata ta ci gaba da tafiya, ƙaruwa suke. Yanzu in kana kansila ko ɗan sanda ba za a haɗa ka da shi ba, saboda normal mutum ne kawai, ya sha ban da wani. Ko kana mai unguwa kana da buƙatar wani dogari ko wani kaza, sai ka fito ka je ka tsaya bakin hanya ka share kyanka, ka ci doyarka, ka sai ƙosanka, hankalinka kwance, ba mai ce ma me yasa. To amma da zaran ka zama ciyama, wahala ta ƙaru kenan. Kai kuma kana jin girma ya ƙaru, girma ya ƙaru, wahala ta daɗu. Da haka dole ka ci gaba da ɓoyewa, ba kullum za ka fito ba, sai ka riƙa ƙoƙari kana kashe waya. In ma ka fito ba ka so su san ka fito, sai an sa tintin in za a yi kaza. Wahala ta ƙaru ko bata ƙaru ba? Dole kuma a haɗa ka da ɗan sanda. Kamar wani muna hira ya ce wai an ba irin 'yan takarar nan da aka yi ta yi, sai ga ɗan takara ya fito takara, shi ya san ba ci zai ba, amma an haɗa shi da ɗan sanda. Ɗan sanda ya kula da rayuwar shi, matsayin shi na ɗan takara, yanzu ya zama property na gwamnati, kada a yi sakaci a kashe shi, idan an kashe shi an kashe ɗan takara. To kila bai iya ɗaukar nauyin ɗan sanda. Mai ban labari yana cewa akwai ɗan takarar da ya hito takara, aka haɗa shi da ɗan sanda, da shi da ɗan sandan mashin ɗaya suke hawa. Shi yana tsakiya, mai express na gaba, shi ko ɗan sanda yana baya yana tsare su. Yanzu Allah da kaga wannan wahalar rayuwa ta karu kuma ta karu ba, me ya jawo mishi wannan wahala? Ya fito takara. To yanzu ciyaman irin yadda zai dan sake ya fito cikin jama'a, da Allah gwamna zai fito? To shugaban kasa fa? To da Allah girma bai karu ba? In ka hada da dan da mai unguwa da wane ne da in kai ta bi kai ta bi haka kai ga sarki, waɗanda ke kasan shi dan Allah ba su fi shi jin daɗin rayuwa ba? Sun fi shi. Kai daɗin kake hange amma shi bai jin shi. Kun fahimci wannan? Abu na huɗu, Ubangiji ta'ala ya tsara jarabawa a cikin al'umma don ya dawo da mu tafarki madaidaici. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa balawnahum bil hasanati was sayyiati la'allahum yarji'un. Allah yana jarabtar mutane da mummuna da daddada da kyakkyawa don su dawo zuwa ga Allah. Don manufar su yi me? Su dawo zuwa ga Allah. Ashe wannan jarabawa ta sa muna komawa zuwa gawa, zuwa ga Allah. Kuma za ka fahimci wannan idan muka ɗan koma baya kaɗan da Allah lokacin da aka jarabce mu da matsalar Boko Haram. Ana dab da za a yi zaɓen wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Da Allah mutane ba su zamo suna ji kamar suna alashafa jurufin harin ba, fanhara bihim fi cikin matsala misali. Da Allah ba mu ji wannan ba? An koma zuwa ga Allah ko ba a koma ba? Da yawa mutane waɗanda ba su da alaƙa da Ubangiji. To shi yasa da jarabawa ta zo Sai ga mutum sahun farko, sai ka gan shi ƙiyamun laili, har ma zai maka rantsuwa, wallahi tallahi malam, ni dai jarabawa nan na rasa yadda zan yi, kuma kullum ina tashi ina sallah. Me yasa yake sallah? Saboda jarabawa. Allah na son sallar? Eh, sai ya jarabce ka dan ka dawo zuwa gare shi. Abu na shidda, na biyar kai, dan ka samu natsuwa cikakkiya cewa Allah Maɗaukakin sarki shine wanda ke maganin matsala. Saboda Allah Maɗaukakin sarki yana cewa amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard, sai ce me? A ilahum ma'a Allah, wa ke karɓa ma al-muttar? Al-muttar, kun san al-muttar shine kamar abin da wani yake cewa wai alqahu fil yammi maktufan wa qala lahu iyyaka iyyaka an tabtalla bil ma'i. Duk da wannan misalin masu aƙida ash'ariyawa suke kawo shi, amma ni ba na kawo shi a babin aƙida ba ne. Kamar mutum ne a jeho shi daga sama a tsakiyar teku, ya taho ya taho, sai a ce mashi ka shedinka ka taɓa ruwa. Lalawa zai hana shi taɓa ruwan nan? Akwai Allah. Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, lokacin da aka hura wuta aka sa shi a cikin majaujawa, da aka sa shi a ciki, aka daga aka daga aka tilla shi, da ya rabu da majaujawar ina zai sauka? Tsakiyar wuta. A lokacin wata riwaya, duk da wasu malama ina cewa bata inganta ba, mala'ika Jibril ya zo ya ce mashi akwai taimakon da kake buƙata? Ya ce ban buƙatar naka. Sai ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Me Allah ya yi? Yanzu ya kira Allah shi kadai, shi kuma Allah sai ya kira wutar, ya ce ƙulna ya naru, muka ce ya ke wuta, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ki zamo sanyi da mai aminci, kuma sanyin akan wa? Annabi Ibrahim shi kadai. Da haka da Annabi Ibrahim da kayan jikin shi duk Annabi Ibrahim ne, amma igiyar da aka daure shi Annabi Ibrahim ce. Sai Allah ya ba wutar dama ta kona igiyar, sai Annabi Ibrahim ya fito salin alin, in ji Bahaushe, ba abin da ya same shi. Saboda me? Mai wutar ya kira wutar, saboda wanda za a jefa wutar ya dogara da mai wutar ya mashi maganin wutar. Amma kai yanzu har yanzu baka yi da gamsuwa da cewa Allah ke maganin matsala ba. Me ke nuna haka? Matsaloli sun dame ka, farashi na ta tashi, yau farashin yau daban na gobe daban. Madadin ka koma zuwa ga Allah, kullum labarin ka ai wannan abin ko ka saya in baka saya ba gobe ma tashi zai ƙara yi. Haka suke ba da labari. Da ka je wajen mai shago sai ya ce ka sai uku, wallahi tashi zai, kuma da an zo gobe sai ka ji ya tashin. Yanzu waye ya tada shi? Shi ya tada shi. Da Allah yana son alkhairi, bai so maka alkhairi ba, bai so maka kanshi ba, domin tashin farashin na hana kasuwa ta ci gaba da gudana a sayi abubuwa masu yawa. Duk lokacin da ake rage sayan abu mai yawa, duk lokacin da ɗan kasuwa sannan a hankali zai durƙushe ya tsuguna ya lalace. Shi yasa haka ji ana cewa jari ya lalace. Ai duk kuka ja mu kanku jarin ya lalace. Daga lokacin da aka daga farashin mai, da Allah abubuwa ba tashi suke ta yi ba. Farashin man ka auna tafiyar, ba na ce an yi daidai ba fa. Yau dan kada wani ya zo ya ce na faɗa a masallacin lantarkin Malam Mudi na ce ai tashin farashi ma ya dace. A'a, tashin farashin mai ya dace, ba haka nake nufi ba. Ina nufin idan musiba ta faru a cikin al'umma, ita al'umma ke tattaruwa ta maganin matsala. Idan ba ta iya maganin faruwan musibar, sai ta tattaru ta gaya za ta yaƙi da musibar. Ga musibar a tsaye sai ta kasa taɓa kowa. Yanzu da farashi ya tashi, dala ta tashi, duk ba dala ba matsiyaciya ba ce, to ta ci gaba da miƙewa. To a tashi a samu matasa su ma su ci gaba da tashi mana, su tashi tare da dala. Me tashi? Mu zo mu goge zaman banza a rayuwarmu, mu shiga harkar ilimi, mu yi abin da ya dace. Shin ba dai da technology ake cutar mu ba? Gwargwadon yadda mutum yake da technology yanzu a zamanance a hannun shi, gwargwadon yadda zai sarrafa ka yadda yake so. Shi yasa sai ka an ce ga wani sabon kasuwanci, wai da ka mallaki waya ta hannu kaza kaza kaza, sai kama ai maka irin yadda aka yi ma wani dattijo. Dattijo ya gama aiki, ya amshi gratuity naira miliyan 7 da ɗoriya. Sai wani matashi Shi kuma ɗan yahu yahu ɗan ma koma wace ce ya zo ya mishi karatu, ai ga wani application, ai da ka shiga kana tallata kayayyaki, kana wane ne, dandanan kuɗin ka za su yi gaba, da ka ma zuba a karan farko za su ninka su zama 14, daga 14 sai su koma. Ya ce kai yaro, ya ce ka gani nan? Ya ce saka idonka cikin nawa. Ya ce na yi yawon duniya yadda ba ka tsammani. Ya ce na je Ghana, na je Nijar, ya lissafa mai ƙasashe, ya ce duk na shiga, ka san abin da ya kai ni? Ya ce a, ya ce neman kuɗi. Ya ce kuma wallahi duk ban samu kuɗin nan ba. Na dawo aka zo aka dan ganganta, na ɗan yi wani guntun karatu, aka zo aka sa ni na kama aiki. Shine yanzu na gama wahala an bani miliyan 7, ka zo za ka yi min wani karatun banza? Ya ce kai kana tashi ka bani wuri. Kun fahimci wannan? Abinda gabar da nake so, sililin zaren da nake so in fahimta shine da man fetur ya tashi, da ya tafi ya tafi ya zo 700 da wani abu, 700 ne ko shida, shida da wani abu, sai ya tsaya. Ya ɗan taka birki ko bai taka ba? In yana tafiya ɗan ɗaga birkin ake kaɗan, sai a ɗan ƙara gudu sai ya tsaya. To don Allah, da gudun man fetur da gudun dala da tashin farashin kayayyaki, wanne ya fi gudu? Mu nake tambaya. Kullum za ka yi magana, ka yi magana akan abin da ke kusa da kai, wanda kake mallaka, wanda za ka iya controlling ɗin shi. Wanda ba ka iyawa, sa goshinka ka yi sujjada a ƙasa, ka gaya ma Allah matsalar dala da matsalar man fetur. Kun fahimci matsalar? Amma matsalar ta da farashi a cikin unguwa nawa ne, naka ne. Kuma da ya tashi ni zan cutu, kai za ka cutu. Masara fa, abin nan ba masara ba, shinkafa ana magana irin wannan ya Hausa a kaka an saida ta dubu kaza, 70,000, 75,000, dubu kaza. Yanzu ana magana yau ɗin nan muke magana da wani ɗan uwa wanda yake wajen yankin Ɗandume, yake cewa a Ɗandume ma sai ka zuba naira ta ya je ya fasa wancan gilas ɗin ya wuce sakan ɗaya. Saboda me? Kulla yaumin huwa fi sha'an. Kowane lokaci Allah yana bibiya al'amuran bayi. Yanzu da muke karatun nan, daidai da ai magana ka girgiza kai, ya san za ka girgiza, ya san za ka yi magana, ya san kaza. Yanzu kafin wannan lokacin da wasu kwanaki ban san cewa zan yi wannan lakcar ba, ban san zan faɗi. Yanzu akwai kalmomin da nake faɗi ni ma ban san zan faɗe su ba, yanayin zuwa suke kawai na faɗa. Kila da za ka ce in zauna in tsara zan faɗa, ba zan faɗi waɗannan ba, sai dai in faɗi wasu. Kun fahimci wannan? To duk komai da yake gudana babu wani motsi ko wani shiru, motsi ko shiru. Rayuwar dama ko dai motsi ko shiru, babu wani motsi ko shiru face Allah ya san abin da zai gudana kuma yana kula da abin da yake gudana. Wai don ka gane iyawar Allah. Allah cewa ya wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi zulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Babu wani ganye, shine waraka ana, babu wani ganye a cikin biliyoyin ganyayyaki da itatuwan da ke cikin daji wanda idan ka je wani wurin wani irin surkuki za ka iske itatuwa, wannan ganye ya faɗo, wannan ya faɗo, wannan ya riɓe a nan, wannan a kwashe shi, ko ba haka ake ba? Ba fa wai daji ɗaya ba fa, dajin duniya duka. Haka nan a cikin gari a ce wai bedi yana kakkaɓa ko mangwaro na kakkaɓa ko waye, duk ganyen da ka san ya faɗo ƙwara ɗaya daga cikin waɗannan bila-bilan ganyayyakin da suke faɗowa a kullum, babu ƙwara ɗaya wanda zai faɗo Allah bai san da faɗuwar shi ba. Shi yasa ya ce wa mata tasqutu min waraqatin, ƙwara ɗaya kenan, illa ya'lamuha, face Allah ya san da ita. Sannan ya ce wala habbatin fi zulumatil ardi, babu wata ƙwaya ko ta masara ko ta gero ko ta maiwa ko ta acca ko ta kaza a cikin dukkan ƙasa face Allah ya san da ita. Illa ya'lamuha wala habbatin fi zulumatil ardi. Sai ce kai irin abin da Bahaushe yake ce maka ai maka ta babban mahaukaci.
Ya ce wala rabi wala menene ha wala yabisin fi dhulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Yace babu abin da yake ratab, abin da duk zaka ce ma abu ratab ko rutab, ai za kuna jin dabino a ce rutab, kowa da ya san rutab ya san akwai lema a ciki. To duk abin da ke da lema ko kuma bai da lema, Allah maɗaukin sarki ya rubuta za a yi shi, yana nan ya san da wace irin lema ke cikin shi, ta mai ce aka sa, ta ruwa ce, ta mece ce, Ubangiji ta'ala ya tsaro wannan, yana sane da shi, yana cikin littafin Lauhul Mahfuz. To sai suka ce ai a duniya daga busasshe sai me, sai ɗanye. Kai yanzu kana da ɗanyantaka, amma da za ka mutu yanzu ƙasa ta cinye ka, za ka koma mai busasshe. Duk inda bushewa take ana kallon akwai mutuwa a wurin, duk inda lema take ana kallon akwai rayuwa. To kuma dama yanda Allah ya tsaro gudanar, ko dai mutuwa ko rayuwa, babu wani abu tsakani. To shi yasa sai kaga ko dai busasshe ko ɗanye. Ko waɗannan abubuwan yanzu duk akwai lema ciki. Akwai wani aisi, akwai wani wane ne, sai da ka buɗa sai ka ga wata lema, sai ka ga wani mai, sai ka ga wani ko haka rayuwa take. Kai ma yanzu akwai lema jikinka ko babu? Akwai lema. Da lema za ta ɗauke, mutuwa za ta zo. Shi yasa sai ya ce wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. A gurguje barin bi su ala ru'usul aqlam. Mun yi magana akan me? Abu na farko mun ce a imani wanda yake ingantacce da ƙaddarar Allah da tsarin Allah domin ya ƙara tabbata a cikin zukatan mutane. Abu na biyu, don bayi su ƙara cikakkiyar yarda da Allah subhanahu wa ta'ala, kuma su yarda da cewa ba rashin ƙauna ba ce, ba rashin so ba ne, ba rashin sani ba ne, ba rashin kula ba ce ta sa ya baka a talaka. Ba wai yana so kawai ya ji daɗin ka shiga bala'i ba ne ya sa ya ƙaddaro irin wannan tsarin shugabanci. Yana sane da kai, yana son ka, yana kula da kai, kuma ya tsara maka rayuwarka, kuma shi ke baka arziki, shi ke taƙaice arzikinka. To sai ya jarabce ka, ga classmate ɗinka yana can kujerar gwamna, kai kuma ga kanan kana kokawa da masara, kuma ajin ku ɗaya, wata ma ka fi shi ƙoƙari. Ana yi ko ba a yi? Wa ya tsara haka? Shin wai Allah bai da hikima ne da ya tsara haka? To so yake ka yarda. Allah sa ku fahimta. Kada wani fa ya ce wai ina yaban abin da ke faruwa ne. A'a, tun da dai abin na faruwa ban iya ɗauke shi, ba ka iya ɗauke shi, to da Allah ya za a yi mu zo mu sa shi cikin rayuwarmu mai ta tahiya don mu mu tsira da imaninmu, sannan kada gangar jikinmu da zuciyarmu ta buga. Hawan jini da ciwon shuga da wane ne da wane ne su zo su cinkushe maka, ka zauna kai ta kuka, kukan da ba zai maganin matsala ba. Tun daga matsalar, to ya zan in tashi in yaƙe ta? Kamar fa yaƙi ne ya faɗo gari, ana bi gida-gida, sai kowa ya rintuma, sai aka bi aka kama na kamawa, sai aka ɗaɗɗaure, sai aka yi gaba, kuma sai sauran su dawo yanda ka san kaji. To da Allah wai ba ku ɗaukan mataki yanda in sun zo daga bakin gari ba za su tsaya ba. Wai shi man fetur nan da ya miƙe tsaye, idan dalan nan da ta miƙe, wai ba mu da tunanin da za mu iya haɗa kanmu mu yi wani tsarin da za mu taimaki kanmu, muna ƙaunar juna, farashin mu riƙa saita shi, in ci kaɗan in haƙura, in sakan maka kai ma ka yi rayuwa ka samu morewa, shi ma ya ci kaɗan ya saka. A sai in ce ni yanzu tun da dai ke dala kin miƙe tsaye, kai kuma man fetur kai ma ka yi tsayuwar giginya, to ni ba bari in zo in yi tsayuwar kaɗanya. Sai ya zama man fetur na rabka, dala na rabka, in aka rabko ni kuma sai in kai naushi. To tun na kai naushi, ai wanda zan nausa dai wanda ya zo zai saya ne ko? To na naushi wannan, na naushi wannan. To idan abu ya ƙare sai in dawo ina naushin kaina. Shi yasa sai ka farashi ya lalace, kowa yana kuka, mai shi ba daɗi, mara shi ba daɗi.
Abu na uku a gurguje, yin haƙuri kyakkyawa game da abin da ɗan adam yake kyama a cikin rayuwarsa. Abu na huɗu shine mutum ya samu cikakkiyar natsuwa wajen fuskantar matsaloli waɗanda suke faruwa nan da can, domin za su firgita ka, za su tada maka da hankali, wani lokaci su kawo rabuwa aure. Mata na cikin gidan miji ta kasa haƙuri, shi ma ko ya fita ya je ya yi leburanci ya samo naira 1,200, ya zo tiyan masara ake ci a gidan shi, an ce tiyan masarar da ya je ya nemo ciko a bashi yanzu ba za ta isa ba, sai ya kama a shari'a yana zage-zage, ita ma ta ce ai bai isa ba, ai shi ya aje ta. To idan Allah kowa bai haƙuri, ita masarar da ake siyan tiya a dawo a sai rabin tiya, ko a dawo a sai tiya ba kwata, a yi haƙuri. Kun fahimci abin? Abu na biyar, mu yi riko da sabubban da za su fitar da mu daga cikin waɗannan matsalolin da muke ciki. Misali, idan kana rashin lafiya, da Allah ina kake zuwa? Ba asibiti kake zuwa ba? Za ka yadda wanda ka san jigari-jigari ne ka gan shi yana kwasa shara bakin hanya ka ce zo ka feɗa ni ko zo ka yi min allura, da ya taho za ka ce kai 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 dakata dakata. Ko? Malam Husaini, za ka yadda? Kamar ni yanzu ina wa'azi sai kana zazzaɓi sai aka ce za a yi maka allura, da Allah za ka yadda maka allura duk yadda kake mutunta ni? Wa ya kamata ya maka? Masani. To don me akan matsalolinmu na rayuwa da addini ba za mu tunkari malamai ba? Sai kowa ya hau social media ya ci gaba da fatawa. In malami ya fatawa da saba maka, ɗuɗɗura ma iyayen shi a shari'a, ka ce kuɗi aka bashi, to kuɗi aka bashi ya gaya maka gaskiya, ina ruwanka da kuɗi da aka bashi, shi zai ma Allah bayani, kai kuma ka ɗauki bayanin shi ka zauna lafiya. Abu na shida shine mutum ya nemi taimako da ma'abota ilimi da ma'abota son kawo gyara a cikin al'umma, masu hankali, masu shekaru, waɗanda suka gajiya suka ga yau, suka ji suka rayu lokacin da ƙala rawi ke cewa an shiga cikin musifa, man fetur ya koma naira 3, naira 3, an shiga cikin masifa. To waɗanda suka rayu a wancan lokacin suka hararo wacce irin masifa ce ƙala rawi ya faɗa, wacce irin masifa ce ake ciki a yau, sai su kawo su ba da shawara. Amma yaro an haife shi cikin tashin farashin mai, yau me zai ba da na solution? Bai san komai ba. Abu na bakwai na kusa da na ƙarshe a wannan layin shine tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da yawaita istighfari domin Allah ya kankare mana zunubanmu, domin zunubanmu sun yi yawa. Malam, muna da zunubi, muna da abubuwan da wannan jarabawan ma mu gode ma Allah da ta tsaya bakin haka. Wallahi da Allah na hukunta bayi da zunubansu, shafe mu zai kawai. To duk zunubin da ka san Allah ya kifar da wata al'umma, ya turo mata iska, ya turo, ya ɗaga su sai da ya sa suka riƙa jin tasbihin mala'iku, ya ce a yi upside down da su, aka taho aka kife. Kuma Allah maɗaukin sarki ya ce ya rufe su, ya gama da labarinsu. Ana yin shi. In luwaɗi kake tunani ana yi, in zinace-zinace ne ana yi, in tauye ma'auni ne ana yi, kuma kowa na yi. Mai sai da dankali bakin hanya ya tauye ma'auni. To shi kuma mai gidan man fetur in ya tauye ma'auni sai ka ce shi nashi ne ke da laifi, kai naka Allah ya karɓa. Kai da ka tauye dankali, kana tunanin baka cuci wasu bayan Allah ba, kamar yadda shi ya cuce ku a can, sai kai ma ka zo ka cuci wani. Idan ya cuta ta zama yayi sai kowa ya ɗauka ya ta yi, kai baka haƙura a cuce ka, kai kuma kada ka cuci wani. Ko so kake in aka je lahira, in aka shaƙo ka kai ma ka shaƙo wani? Ai gara a zo shaƙar ka sai a iske baka shaƙo ba, sai ku tattaru ku shaƙa wani. Ko? Allah ya gane da mu. Abu na ƙarshe, akwai abubuwa guda bakwai waɗanda suke maganin fitina. Na ɗaya, lazumtar littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da fahimtar su da tafiya akan manhajin magabata na ƙwarai. Na biyu, mu riƙa kallon makoma, Da ƙarshen al'amari. Wai wannan musibar da ta taho tana da fa inda za ta kai. Wai da Allah in an kai wannan wurin, waye zai farin ciki daga cikinmu? Ita matsala in tana ta tafiya, tana ta tafiya, wanda duk bata cimmawa ba sai ta cimma shi. Kamar magana da wani ɗan siyasa ya ce, kun ga matsalar kidnapping ɗin da kashe mutane, ya ce wallahi in ba a taka mata birki ba sai ta shiga gidan kowa. Da wanda yake da iko ya dakatar da ita ya ƙi dakatar da ita, sai ta shigo har tsakar ɗakin shi. Kuma da Allah ba fara ba. Shi wanda ya magana ya yi sanata, kuma da aka je ‘yar uwar shi, aka je har ƙauye aka same ta, aka kashe ta. Ban labarin da yake isowa sai da suka ɗaure ta, suka harbi al'aurata ta mutu. Kuna fahimtar karatun? To dole wadda nake iya hanawa in hana, wadda kake iyawa ka hana, wadda yake iyawa ya hana, wadda take iyawa ta hana, wadda baka iyawa ban iyawa ba su iyawa kowa bai iyawa sai wani can, to ga yama Allah ya sa ya hana. Abu na uku shine lallai mu riƙa amfana mu 'yan zamani da tarihin magabatanmu na ƙwarai ne ko na banza, me suka yi, me aka yi musu, me ya faru, me mafita, ya suka samu kansu cikin mafita akan abin da suka samu kai. Ai ba yanzu aka fara samun tashin farashi ba, ko ba yanzu rayuwa ta fara tsanani ba, an yi bila adadin, an yi, an yi, an yi, ta dakata, an ci gaba da rayuwa, an yi, an yi, ta dakata. To me yasa aka yi a baya? Wani mataki suka ɗauka? Mu kwafi rayuwarsu mana domin mu kawo mafita a cikin al'ummanmu. Alƙur'ani ya ba da labari, duk in ka bi Alƙur'ani duk waɗannan abubuwan da suke faruwa akwai su cikin Alƙur'ani. Abu na huɗu shine mu yi ƙoƙari mu takure gaugawa da irin abin da akan yi magana da tunaninmu na ciki, mu zabura muna ma wasu aiki ba mu san muna musu aiki ba. To mu dawo mu natsu, mu riƙa bin al'amura sannu a hankali. Duk lokacin da ake cikin halin fitina, akwai abin da malamai suke cewa sai kowa ya yi hankali. In natsu, in san wace irin magana zan faɗa, wa zan gaya ma wa, in na faɗa me za ta kawo, me zai je ya dawo, shin kaina na gaya ma ita ma ko wani ne daban, shin cikin al'ummar mu matsalar za ta ƙare? Akwai kalma ɗaya da za ka iya faɗa, in Allah ya ga dama ya jarabce ku da ita sai ka ga bala'i ya mamaye kowa. To kowa ya san abin da zai riƙa fitowa daga bakin shi ko alƙalamin shi, musamman a social media. Abu na bakwai shine komawa zuwa ga gaskiya. Abu na takwas, abu na biyar kai shine komawa zuwa ga gaskiya. Nan da na ce gaskiya ba wai ina nufin gaskiya ayoyi na Alkur'ani da waye ba, mu koma ma reality, gaskiya da gaskiya. Haka ba shi yake cewa ko mu karɓi rayuwar gaskiya da gaskiya. Jama'a kan mu koma muna yaudara kan muna ƙarya. Matsalan nan da ya akwai ta cikin mu, to kowa ya ɗauki matakin ya zai rayuwa. Batun in ta ɓoye-ɓoye, in ta ɗan kauce-kauce, ban gaya wa matata gaskiya, ita ma bata sani ba, 'ya'yan gida ba za a gaya kai a fito a gaya ma kowa gaskiya, kai ana fa cikin matsala. Kowa zai haƙuri da abin da ya samu ya yi haƙuri, in kuma akwai wadatar a yi amfani da ita, kar kuma wani amfani da yanayin tsananin ya ɓoye abin da Allah ya bashi ya ce ana cikin matsala. Mu koma mu kalli reality na rayuwa, abin da ke yiwa a yi, wanda bai yiwa a haƙura da shi. Yawan ɗinke-ɗinke, yawan cin abin da ba dole ba, yawan kaza, a haƙura, a koma basic abubuwa a rayu a kai. To sai ka ga wasu abubuwan sun maka sauƙi. Abu na shidda shine lizumta da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala a dukkan rayuwarmu, wanda Allah yana kallon wannan shi da kanshi ya ɗaukin maganin yi mana matsaloli masu yawa. Sai abu na bakwai na ƙarshe shine lallai mu kusanci, mu kuma buɗe kunnuwanmu, mu zama muna tare da waɗanda suke gaya mana gaskiya, waɗanda ke mana nasiha. Ba nasiha ta wa'azi ba kaɗai, ba gaskiya ta a ja maka aya ta Alƙur'ani kaɗai ba. Akwai gaskiya da dattijo zai gaya maka bai ja aya ba, bai ja hadisi ba, amma in ka natsu za ka san ina aka nufa. Mun fahimci wannan?
To waɗannan kaɗan ne daga cikin abubuwa masu yawa waɗanda malamai suka ambata namu na musulunci na yaya ya kamata mu mu'amalanci lokacin tsanani a matsayin fitina daga cikin fitintunin da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yake jarabta bayinsa da su a lokacin da ya ga dama. Wannan tunatarwa da wannan takaitacciyar lakca da nai, za ku ji ban yawaita maganganu akan ko jami'an gwamnati ba ko wasu waɗanda suke da ruwa da tsaki. Na yi magana da mu ne, mu ɗin da in na yi magana za ku fahimce ni. Su in an faɗa na san ba mamaki ƙila ɗan kaɗan wani ya ɗan kalla a social media, amma dai mu ke cikin raɗaɗin, mu ke cikin matsalar, mu ne waɗanda abin ya shafa da yawa, kuma ku ne, ko kuma in ce kuma mu ne in na faɗa za mu ji. To shi yasa na gaya mana abin da ya shafe mu. Kun fahimci matsala? Idan muka yi abin da ya shafe mu, muka ɗauki mataki a bakin iyawanmu, to inda ya gagare mu sai mu gaya ma Allah cewa to Allah ga wane nan mun zaɓe shi don yi mana adalci, ya ƙi mana adalci, Allah ka yi mashi abin da ya dace da shi, mu kuma ka yi mana abin da ya dace da mu. Sai a yawaita addu'a da komawa zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Ba abinda za mu ce sai mu ce Ubangiji Allah ya saka ma malam da alkhairi. Allah ya nauya ya mizanin shi da wannan aiki da ya gudanar. Hakika wannan karatu ne da aka yi wanda bai buƙatar wani ta'aliki ko kaɗan, sai dai in gayyaci limamin wannan masallaci domin ya isar da godiya al'umma wannan masallaci ga malam. Liman, bismillah.
وعلى آله وصحبه أجمعين وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين.